Akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, Allah ya tsare.
Amin.
Akwai wasabiquna sabiqun. A nan muke insha Allah. Insha Allah. To Allah da ya jero waɗannan sai ya ce ula'ika ashabul maimana.
Na'am.
Su ne ashabul maimana. A wannan sura, suratul waqi'a, Allah ya yi bayanin irin ɗan tanadi da ya musu a gidan aljanna.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Allah ya ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Allah ya ce wannan ashabul maimana da na gaya muku, Allah ya ce kun san su waye kuwa?
في سدر مخضود.
Allah ya ce a gidan aljanna suna kaiwa da kawowa da walwala a cikin waɗansu itatuwan magariya wadda ba su da ƙaya a cikinsu.
وطلح منضود.
Da ayaba curi-curi.
Na'am.
Wannan kan wannan, dama ba haka ayaba take ba. Allah ce to ga sunan a gidan aljanna tsakanin itatuwan magariya waɗanda ba ƙaya a jikinsu da ayaba da itatuwan ayaba waɗanda goyo kan goyo.
وظل ممدود.
Wa zillin mamdudi. Allah ya ce kuma ga inuwa miƙaƙƙiya dawwamammiya, ukuluha da'imun wa zilluha, ba ta inda ɗan aljanna wai rana za ta buge shi. Na'am.
وماء مسكوب.
Wa ma'in maskub. Allah ya ce ga kuma ruwa da yake kwararowa yake zubowa.
وفاكهة كثيرة.
Wa fakihatin kasira, ga 'ya'yan itatuwa masu yawa. A suratu Muhammad ya ce walahum fiha min kulli thamarati, min kulli thamarati, duk wani ɗan ice da wadda ka sani da wadda baka sani ba, Allah ce na tare da musu. Wa fakihatin kathira.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
La maqtu'atin wala mamnu'a. Allah ce ba zai yanke ba kuma ba da a hana ba. Ba ran da zai kare ba kuma ran da za a ce to ya ishe ku.
وفرش مرفوعة.
Wa furushin marfu'a. Allah ce ga waɗansu shimfiɗu na daraja na karamci, waɗansu karagu da aka yi musu shimfiɗi na alfarma.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Li ashabil yamin.
لأصحاب اليمين.
Allah ya ce inna an sha'ana hunna in sha'a. Allah ya ce ‘yan matansu a gidan aljanna an sha'ana hunna in sha'a. Allah ce sabon production. A gun aka kera su. Inna an sha'ana hunna in sha'a, ba su taɓa zuwa wani gu ba, ba a taɓa wani mu'amala da su ba. Lam ya tsami sunna insun qablahum wala jan, ba wani aljani ko mutum da ya taɓa mu'amala da su. Kuma qasiratu tarfi lam ya tsami sunna insun qablahum wala jan, ba wanda yake burge su, Allah ce sai mijinsu. Lam ya tsami sunna insun qablahum wala jan. Yanzu kai ka isa ka ce matarka lam ya tsami sa? Haka ne. Hurun makasuratun fil qiyam. Allah ce suna nan a tsare, an tanadar su, an ajiye su a cikin shema wa mazajen su a gidan aljanna. Inna ansha'ana hunna insha'a faj'alna hunna abakara. Allah ce kuma duka 'yan mata ne budurwaye. Uruban ataraba, uruban suna da maitar iya soyayya. Shine uruban, shine ma'anan uruban, mace mayyar soyayya. To ya ce Allah ce duk haka suke, masoya ne ga mazaje. Sai ce a taraba kuma sa'o'in juna. Sai ce li ashabil yamin. To a nan shine Allah ya ce ulaika ashabul maimana. To kaji abin da aka ajiye musu.
Amin, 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 amin. To sai Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatina. Allah ya ce amma waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu, hum ashabul mash'ama. Allah ya ce to su ne ashabul mash'ama. Allah ya tsare.
Amin.
Wadda aka zo a hagunce ke zuwa duniya, ba a yi shi a sa'a ba, ba a dace ba, mutuwa ba a dace ba, tashin alkiyama ba a dace ba. An zo a hagunce, an koma a hagunce. E su matan in ka ji yadda Allah ya tanadar musu, wa ashabul shimali.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Allah ya ce to waɗannan ashabul shimal, ma'abuta hagu, shu'umci, wadda suka zo a hagunce, sai ya ce ma ashabul shimal. Allah ce kasan suwaye ashabul shimal? Sai ya ce
في سموم وحميم.
Kaji ko? Allah ce suna cikin wani zafi, wani tiriri na tashin hankali, wata iska mai tsananin zafi, wa hamim, da tafashashen ruwa. To haka su ma aka yi ta ambatan nasu. Aka yi ta
وظل من يحموم.
Wa zillin min yahmum, da kuma inuwar hayaki. Inuwa ce, girgije ne na hayaki ne da zai turnuke dan wuta ta ko ta ina, ba zai sha iska ba.
لا بارد ولا كريم.
Ya isa. La baridin wala karim. Allah ce ba sanyi ba kuma mutunci.
Subhanallah.
In kana so ka ga rashin mutunci, to ka ga dan wuta. Duk rashin mutunci ya gama shiga.
Amin.
Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. Sai ce alaihim narun mu'sada. Allah ce akwai wata rufaffiyar wuta a kansu. Idan aka sa su a wuta aka rufe ta, ba ta inda iska zai fita.
Subhanallah.
Ba ta inda iska zai fita. Ba ta inda iska zai fita. Inda iska ai zai kada wani abu ta wani gu, wani gu ya abin. To jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul Balad. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Sati mai zuwa sai mu shiga Suratul Shams in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.